Mutumin nan yana son dukiya, saboda haka sai annabi ya ja shi suka hau kan tsauni, wani babban tudu da aka hau. Manzon Allah sai ya san cewa a ƙasan gurin akwai dabbobi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobin da aka samu na sadaka, ganima da sauransu. Mutumin nan yana ganin dabbobin sai ya ce cabɗi. Manzon Allah ya ce kayi mamakin yawansu ko? Ya ce gaskiya akwai dabbobi masu yawa. Sai manzon Allah ya ce to tsakanin dutsen nan da wancan da wancan da wancan duk na baka. Shine ya koma garin sai yake cewa Muhammadu yana kyautan wanda bai tsoron talauci. Da ya koma duk kabilar ta musulunta. Kaga ba wa'azin annabi ya jawo da shi ba, kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cire wannan ƙiyayyar daga zuciyarsa, ta sa wato ta dasa soyayya, aka waye gari kuma mutane suka karɓi addinin Allah. Saboda haka duk malaman suna sun yi ijma'i ala istihbabihi, ya'ani babu wani malami na sunna wanda bai tabbatar da cewa kyauta abu ne mai kyau ba. Duk malaman suna sun yi ijma'i akai, wanda zaka gani a cikin littafin Ibn Qudama al-Mughni, mujallad na 8 shafin 240. Ijma'an kyauta abu ne mai kyau, yana kawo alheri mai yawan gaske, yana da fa'idoji. Allah ka samu.